Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mu ta Babura Hausa TV, tashar nan da kan ilimantarwa, ta faɗakar, ta da nishaɗantar da masu sauraro. To a daidai wannan lokaci za ku ji mu ɗauke da sabon littafi mai suna Auren Fansa. Suna na ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma zan karanta. Ku yi mana subscribe, ku yi mana like a wannan tasha ta mai albarka, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirinmu a kan lokaci. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Auren Fansa. Cikin Jami'ar Ahmadu Bello University da ke garin Zaria ta jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, wato ABU Zaria. Gabanin sallar isha'i, ɗalibai suna ta warici a filin makaranta, kasancewar farkon semester ne yanzu ake dawowa. Queen Amina Hospital, ɗakin kwanan ɗalibai ne mata da ke da girma, ga kyau da tsafta da kyakkyawan yanayi a ciki da wajensa. Haske ne ya haska ciki da wajen hostel ɗin, ga wasu ɗaliban sun fito suna karatu, wasu kuwa sun fito shan iska, wasu kuma zaune suna fira, wasu kuma da suke ta dawowa yanzu suna ta shigowa. Ko ina kawai ga ɗalibai ne suke ta shawagi, kowa yana sharafin gabansa. Fadila da ke cikin da'irar ƙawayenta ta miƙe da waya a hannunta, ta ɗau mayafi ta yafa tana faɗin, "Ummi, ku jira ni, bar na je ɗaki na saka caji, wayata babu caji." Ummi ta dube ta ce, "Dama ina wayarki za ta zauna da caji, baki da aiki kullum sai chatin da samari." Fadila bata tsaya ba ta amsa ba, ta sa gabanta ta yi tafiyarta ta nufi cikin hostel ɗin nasu. Kamar waje shi ma cikin hostel ɗin haka yake. Ɗalibai ne suke ta sha'aninsu rukuni-rukuni, wasu na zaune a farfajiya, wasu zaune kan dandamalin ɗaki. Tana shiga ɗaki ta tarar da ƙawarta Fa'iza ta zabga wani uban tagumi kamar wadda aka aiko da saƙon mutuwar mahaifi. Ba tagumin ba ne ya ɗaga wa Fadila hankali, face ganin yadda ta yi sharkaf da ruwan hawaye, tana riƙe da hoton wata mace. Shi kansa hoton ta gama wanke shi da ruwan hawaye, idanunta sun yi jajir, da gani ba ka buƙatar ƙarin bayani ka san ba ta cikin hayyacinta. "Fa'iza, Fa'iza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, wai me yake faruwa ne? Daga dawowarki kin zauna kin zabga wani uban tagumi kin shigo ɗaki, me yake faruwa ne kina kuka haka na fitar rai? Ni wallahi na ɗauka ma ba nan." Duk maganar da Fadila take yi babu guda ɗaya da ta sauka a kunnen Fa'iza. Da sauri Fadila ta ƙarasa bakin gadon ta zauna, sai da ta jijjiga ta sannan Fa'iza ta ɗago. Ta ci gaba da tambayar ta, "Fa'iza, wai me ke faruwa?" Fa'iza kasa magana ta yi domin kuwa bakinta ya mata nauyi. Ta kalle ta, ta share fuska da hannunta, bata iya cewa komai ba, ta mai da dubanta ga hoton da ke hannunta. Fadila ta sa mayafi ta goge mata fuskarta, sannan ta ci gaba da tambayar ta, "Fa'iza, don Allah ki gaya min me ke faruwa ne? Wallahi biki ji yadda kika ɗaga min hankali ba da na ganki cikin wannan yanayi. Wace ce wannan ɗin ke ƙura hotonta ido? Da alama akan da yake wannan abu. Don Allah ki gaya min ƙawata, kar ki je ki jefa ni a cikin damuwa, tunda kin san dai yadda muke da ke ba zan iya ganin ki a cikin damuwa sannan kuma ni na samu nutsuwa ba." Jin yanayin kalaman na Fadila ya ƙara ratsa Fa'iza, wacce ita a yanzu gaba ɗaya a tsorata take da rayuwa. Ta rungume Fadila ta kifa kanta a cinyoyinta ta ƙara rushewa da wani kuka mai shiga rai. Duk wani abu da ya kamata Fadila ta yi a kanta ta yi domin ta samu ta kawar mata da wannan damuwa da take ciki, ta kwantar mata da hankali, ko da kuwa na iya wannan lokaci ne. Lura da ta yi da cewa tana yanayin da ba za ta iya wata doguwar magana ba, Fadila ta yi mata kalamai masu tsima rai da kwantar da hankali, sannan ta goge mata fuska har ta samu ta daina kukan. Sannan ta karɓi hoton nata. Sai da Fadila ta kalli wacce ke jikin hoton sosai sannan ta ajiye ta ce, "Yanzu dai shikenan, ai bai kamata ke da kika dawo makaranta yau yau ɗin nan ba kuma ki taho ɗaki ki kama damuwa cikin rai ba. Ai bai kamata ba, kin ga ba za ki iya yin karatu ba. Yanzu dai tashi mu fita waje ki samu nutsuwa. Amma ki canza wannan kayan naki ki sa marasa nauyi sai mu fita." Haka suka yi babu musu, Fa'iza ta bi duk abin da Fadila ta gaya mata. Cikin hikima Fadila ta tafiyar da komai sannan suka fito waje. Suna fitowa Fadila ta hangi SUG gaban wata fitilar sola, kai tsaye can suka nufa suka zauna. Gurin akwai nutsuwa domin sun yi gefe da hayaniyar jama'a. Fira Fadila ta fara yi wa Fa'iza a hankali har ta fara sakin jikinta har tana ‘yar dariya.
Sai da ta tabbatar yanayin Fa'iza ya sauya, sannan ta fara yi mata tambaya akan hoton da ta gani a hannunta da kuma dalilin shigarta wannan yanayi. Fa'iza jikinta ya ƙara yin sanyi a wannan karo ta ce, "Fadila, na gode da nuna damuwarki a kaina, tabbas ke ƙawa ce ta tsakani da Allah, ba muguwar ƙawa ba." Fadila ta ce, "Fa'iza kenan, idan ban nuna damuwa kuma na tsaya akan damuwarki ba, ai ƙawancenmu ba shi da amfani. Kar ki damu, ai yi wa kai ne." Fa'iza ta numfasa sannan ta ci gaba da faɗin, "Fadila, na ga tashin hankali karo na farko a rayuwata da ban taɓa gani ba, ko da yake ma in ce mun gani, domin ba iya gidanmu ba, gaba ɗaya family ɗinmu da maƙwabtanmu mun shiga jimami da tashin hankali wanda ko kusa ba mu taɓa tunaninsa ga waninmu ba, bare kuma a kanmu. Masu iya magana sun ce, wai makashinka na tare da kai, tabbas sun yi gaskiya, domin gane masoyi yana da wahala a wannan zamani. Hoton da kika gani a hannuna hoton ƙanwata ne. Ai idan baki manta ba na taɓa baki labarinta, last semester ma sun zo mini lokacin kin je gida, shi yasa ba ku haɗu ba. Sunanta Amira, ƙanwata ce, ita ke bi mini. Amira rashinta ya zamto tamkar rasa wani sashe ne na jikinmu. Ita ɗin farin cikinmu ce, mun shaƙu da ita sosai, musamman abbanmu, gata da yawan fara'a saboda bata iya faɗa ba. Amira gata da ladabi da hankali, ga haƙuri a wajen Amira. Ya Allah ka ji kan Amira." Fa'iza ta yi shiru na ɗan wani lokaci saboda wani kuka da yake ƙoƙarin ƙwace mata ta share. Zuwa wani ɗan gajeren lokaci sannan ta ci gaba da bayani. "Abu ɗaya na sani a rayuwa ga Amira shine tana son jin daɗi a rayuwar nan, tana son ta huta saboda 'yar ƙwalisa ce, tana son gayu. Idan ka so ka faɗi wani abu akan Amira, to bai wuce ka ce mata mai iya yi ba. Lokacin da Amira ta taso tana da farin jini sosai fiye da tunanin mai tunani. Samari da dama sun nemi soyayyarta har zuwa lokacin da abbanmu ya ce ta tsayar da guda ɗaya. Lokacin Amira sai ta tsayar da wani daga cikin manemanta mai suna Aminu. Rimi-rimi suna soyayya, zancen aure ya shiga, an ba shi ita, ana jiran ranar biki ta zo a sha biki. Kwatsam sai wani mai suna Faisal ya shigo rayuwarta, ya fara kula ta tun ba ta tanka masa har ta fara kula shi. A kwana a tashi Faisal ya fara kashe mata kuɗi, yana nuna mata kulawa, soyayya sosai. Duk weekend sai ya zo ya ɗauke ta sun fita domin farin ciki irin na soyayya, su je gidan zoo, su je Shoprite, duk wani gurin shaƙatawa da yake da fulawoyi da ababen wasa da ɗauke kewa da kyakkyawan yanayin da za a je a ɗauke kewa a cikinsa, babu inda ba sa zuwa a Kano. Duk tsadar abu Faisal baya jin sa, haka zai kashe wa Amira. Cikin ƙanƙanin lokaci Faisal ya kama zuciyar Amira har ta yadda da shi, ta fara sharewa Aminu da aka sanya musu ranar aure. Shi kuma ya ga abin ya yi yawa, tun yana mata magana tana ɓoye masa, da ƙarshe dai ta yi masa wulaƙanci suka rabu, saboda abubuwan da Faisal yake yi mata da soyayya da yake nuna mata sun ruɗe ta, sun rufe mata ido. Abbanmu shi kuwa a rayuwar nan baya ƙaunar ɓacin ran Amira ko kaɗan, don haka ba zai iya yi mata auren dole ba domin ƙaunar farin cikinta. Duk da bai ji daɗi da ta canza maganar aurensu da Aminu da Faisal ba, to amma dole haka ya haƙura ya ƙyale ta. To masu sauraro, za mu kwana a nan sai ko mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan labari da muke kawo muku a comment section. Kada ku manta, subscribe, like ɗinku yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu nishaɗantarwa. Mun gode.